Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mitoci 16 gajeren zango.
Faruk Yabo.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake saduwa a cikin shirin mu na yamma ga kanin labaran duniya. Matatar man Dangote a Najeriya ta ƙara farashin ɗanyen man fetur ko kuma a ce man fetur. Tarayyar Turai ta ƙulla alaƙar kasuwanci da ƙasar India. A inda Majalisar Dokokin ƙasar Faransa ta amince da daftarin dokar hana wa yara amfani da social media a dukkanin faɗin ƙasar. Tuma da yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Matatan mai ta Dangote a tarayyar Najeriya ta sake ƙara farashin man fetur daga Naira 699 a kowace lita zuwa Naira 799 ga 'yan kasuwa, tare da cewa za a riƙa siyar da litar a gidajen man MRS akan Naira 839. Wata sanarwa da matatar Dangote ta fitar ta jaddada ƙudurinta na daidaita farashin man fetur a kasuwanni domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ta rige-rigen yadda za a janyo hankulan masu saye da sayarwa tsakanin matatar Dangote da sauran masu hada-hadar man fetur a Najeriya. Ko yaya masana ke kallon tasirin wannan ƙari ko kuma ragi da ake samu daga ɓangarorin da ke hada-hadar man fetur? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Kashere da ke jihar Gombe a Najeriya.
Dama haka yanayin tsari na tattalin arziki wanda ya zamanto competitive, wanda yake da gasa, haka ake so. Gasa na competition a tsakanin jigogi guda biyu yana ba ma tattalin arziki abin da masana ke kira finishing touches. Yana ƙara ingantawa da kuma ba da sinadarai masu kyau a harkar kasuwanci.
To amma yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan mataki game da farashin man mai kama da ta leƙo ta koma?
Gaskiya abin bai mana daɗi ba, tun da kamar muna son ma sauran masu sai da man fetur su ma a ce kullum suna competition wajen ganin sun sauke farashi. To muna fatan dai za a ƙara samun sauƙin farashin man fetur a nan gaba.
To gaskiya dai ban ji daɗin wannan labari ba, ana ta murna wahalar rayuwa za ta yi sauƙi, yanzu kuma gashi an sake mayar da shi yadda ke ko an ma ƙara. Abin gaskiya ya mun takaici ƙwarai da gaske, kuma wannan tabbas zai ƙara kawo tashin abin da ya shafi harkokin sufuri, wanda wannan kuma shi ma zai ƙara tasar da abubuwan al'amura na yau da kullum.
Idan za a iya tunawa, matatar Dangote ta rage farashin man fetur domin sauƙaƙa wa 'yan ƙasar gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Shamsiyya Haruna, RFI.
To a Najeriya, babban kwamitin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ake kira CDHR a turanci ya yi kakkausar suka ne akan matakin da gwamnatin jihar Anambra ta ɗauka na rufe babbar kasuwar Onitsha. Kwamitin haka ma ya bayyana ɗaukar matakin a matsayin karan tsaye ga doka da kare haƙƙin bil'adama da suka ba 'yan kasuwa damar gudanar da kasuwancin su ba tare da wata tursasawa ba. An dai bayyana cewa gwamnan jihar Charles Soludo ne ya ba da umarnin cewar 'yan kasuwa su buɗe shaguna ko kuma gwamnati ta rufe gabaki ɗayan kasuwa. A jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya, hukuncin kotu ta musamman akan rikicin manoma da makiyaya ya yanke a wato umarnin wasu makiyaya ya ba wasu makiyaya umarni su biya diya ta naira miliyan 500 ga manoma a birnin Kudu sakamakon lalata musu amfanin gona ya ja hankalin jama'a. Tun a farko dai wata takaddama ce ta ɓarke tsakanin makiyaya da manoma a ƙaramar hukumar mulkin birnin Kudu, lamarin da ya kai ga samun yamutsi har makiyaya suka shigar da dabbobi cikin gonaki inda suka lalata musu amfanin gona. Ga rahoton Abdulkadir Halidu Kiyawa.
Ni ne Ibrahim, ba mu ji daɗin wannan hukunci da aka yi ba.
Mai magana a faru ba fararo, kamata a ce gwamnati ta duba wannan al'amari.
Ni ne Yusuf, ban ji daɗin taron nan da aka yanke wa Fulani, ya kamata gwamnati ta duba.
Yadda wasu makiyaya ke magantuwa dangane da hukuncin kotun kenan. Abbas Rufa'i Wangara shine mai magana da yawun kotun, ya yi min ƙarin bayani dangane da hukuncin da kotun ta zartar.
Kotun ta dogara kuma da sashe na 96 da sashe na 342 da sashe na 242 da sashe na 326 da kuma sashe na 336 da sashe na 114 na duka dokokin Penal Code, a inda ta tashi kotun a cikin jin shari'a da take ta ji har inda aka yi wannan barna kusan hekta 1,500 ne na gonaki na manoman nan.
Wasu manoma a yankin na ganin irin wannan hukunci shine kurum zai kawo maslaha a tsakanin ɓangarorin biyu.
Malam Musa Awaisu guda ne cikinsu.
Muna murna da wannan hukunci da kotu ta yi a matsayin kiyayewar gaba.
To ko ta yaya hakan zai taimaka wajen samun sulhu tsakanin ɓangarorin da ke zaman tankiya? Barista Baffa Alhassan ƙwararre ne a fannin shari'a kuma mai nazari akan rikice-rikice da hanyoyin samar da maslaha a Najeriya.
Ɗaya ne daga cikin hanyoyi manya-manya da ake ganin cewa idan aka yi amfani da su dama za su iya kawo sauƙi daga cikin waɗannan matsaloli.
Yanzu haka dai makiyayan na da kwanaki sama da 20 domin ɗaukaka ƙara. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
To daga ƙarshe dai shi ma gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya bi sahun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda ya ajiye katinsa ta zama mamba a jam'iyyar PDP mai adawa tare da bayyana shirin shiga jam'iyyar APC. Wannan dai ya zo ne akalla mako 2 bayan da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Najeriya Caleb Mutfwang ya bayyana cewar gwamnan jihar ya shirya shiga jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya dai na ci gaba da samun ƙarin gwamnonin ƙasar masu bayyana sha'awar barin jam'iyyar da suka samu mulki tare da shiga wata jam'iyya mai mulkin ƙasa. Wani sabon rahoton masana ya nuna cewa yawan tallafin bashin da China ke bayarwa ga ƙasashe marasa ƙarfi musamman a Afirka ya ragu matuƙa daga kaso 124 cikin shekara 10 da suka gabata zuwa kashi 56. A cewar rahoton, wannan na zuwa ne a yayin da bashin da ƙasashen Afirka suke biyan ƙasar China ya ƙaru fiye da tallafin da suke samu daga gareta. Ga misali, a tsakanin 2000 zuwa 2023 China ta tallafa wa ƙasashen Afirka 49 da bashin dala biliyan 182, amma a shekarar 2024 tallafin dala biliyan 2.1 kawai ta samar. To ko menene dalilin da ya haifar da wannan sauyi? Ga bayanin Farfesa Mansur Idris na Jami'ar Bayero da ke jihar Kano.
To, ai ansar a bayyane take. An san cewa tattalin arzikin duniya da ya raunana tun daga bayan COVID-19 da aka yi. Kusan kowace ƙasa ta ci baya a tattalin arzikinta. Su ma China ai ba wai 100% komai nasu ke tafiya ba. Su ma tattalin arziki ya ɗan shafe su. So duk ƙasar da ta sami rauni a tattalin arziki dole ta rage wasu abubuwan da take a ƙasashen waje. Na biyu kuma, shi wannan kudade da 'yan ƙasashen Afirka suke kai wa China, wanda ya fi yawan sababbin basussukan da China take raba musu. Ai tsohon bashi ne, shi kuma tsohon bashi kaga akwai uwar kuɗi. So idan ka gama biyan ribar da take kai, dole za ka biya uwar kuɗi. So ina kyautata zaton shine dalilin da ya sa, saboda an riga raba da yawa shekaru da yawa kuma tana bayarwa.
Farfesa Mansur Idris na Jami'ar Bayero da ke Kanon Najeriya kenan. To ƙasar Amurka ta sha alwashin ƙara samarwa Najeriya ƙarin kayayyakin aikin tsaro da na wato tara bayanan sirri domin murƙushe ayyukan 'yan ta'adda. Sannan ta ƙara da cewar za ta ci gaba da aiki tare da ƙasashen yankin Sahel da suka hada da Nijar da Burkina Faso da Mali duk don kawo ƙarshen ayyukan ISIS da kuma wato ta'addabe su. To koya masana tsaro ke kallon wannan? Ga dai tsokacin da Aminu Bala Sokoto, squadron leader, ya mana.
Shugaban na yanzu Trump, shi abin da yake so ko kuma ya ɗauki kansa kamar da shi ne sarki a duniya gaba ɗaya. Sannan munan Najeriya, ka duba ai ya zo ne da wata manufa, ba wai cewa ya zo shi kawo harkar tsaro ya taimaka mana ba. Ba mu cewa Najeriya ba mu buƙatar taimako wani, amma dai a zo a ce a yi dictating kamar yadda shi ke son ya yi shine abin nan. Sannan su kuma ƙasashe na su Burkina Faso da Mali da abin nan, su ma suna cikin harkar matsala ta ISIS. Kuma ita ISIS ɗin nan da yake magana, su suka yi abin su. Don sai ka rasa gane shi me manufa su ko kuma zuci ƙasar America akan wannan abu. ISIS in ka duba a Afirka ta Yamma nan ne tafi ƙarfi. Saboda haka wayannan abubuwa da suke yi, ni abin sai ya ɗore ma kai. Amma dai ba wai yana yi ba ne don shi taimaka, yana yi ne da wata manufa wadda kuma a duk bata wuce abin nan na harkar tattalin arzikin ƙasashen mutane waɗanda suke suna da abin nan sinadaru da wasu abubuwa wanda suke so su samu a ƙasashen su, wanda suka hada da zinare da uranium da sauransu. Dama shi a abin gangan shi.
Squadron leader Aminu Bala Sokoto kenan. Soji ƙasar Sudan sun bayyana toshe ƙaunyar da dakarun RSF suka yi wa wasu muhimman garuruwa da ke yankin kudanci wato Kurdufan, abin da ya ba su damar karɓe muhimman hanyoyin shigar da kayayyaki a yankin.
Wata sanarwa da rundunar sojan ƙasar Sudan ta fitar a jiya Litinin ta tabbatar da cewar yanzu sojan sun buɗe babbar hanyar da ke haɗa yankin da garin Dilli na kudancin Kordofan. 'Yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar ISIS mai tada ƙayar baya da ake kira ADP sun kashe akalla mutane 22 a wani ƙauye da ke a gabashin lardin Ituri na ƙasar Congo. Harin ya faru ne da sanyin safiyar Lahadi, kamar yadda wato yake a rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da wata ƙungiya mai zaman kanta a cikin ƙasar ta Congo ta fitar. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya bayyana cewar 'yan ta'adda sun farmaki garin Apakola ne da ke da nisan kilomita 25 a arewa maso yammacin Eringeti na lardin Ituri. Tarayyar Turai da kuma Indiya sun kulla yarjejeniyar kasuwanci tsakaninsu wadda a dunkule za ta kasance kashi na ɗaya cikin uku na hada-hadar kasuwanci da za a riƙa gudanarwa a faɗin duniya baki ɗaya. Nura Ado Suleiman na kan layi da ƙarin bayani.
We did it. We delivered the mother of all deals.
Ursula von der Leyen kenan, shugabar hukumar Tarayyar Turai, ke jawabi a bikin kulla yarjejeniya da aka yi a birnin New Delhi na ƙasar India. Kuma a cewar Firaminista Narendra Modi, wannan ita ce kasuwa mafi girma, lura da yadda ta haɗa ƙasashen da ke da al'ummomi sama da biliyan 2. Ko shakka babu, Turai da kuma India babbar kasuwa ce, domin a 2024 kawai an yi cinikin sama da euro biliyan 120 a tsakanin ɓangarorin biyu.
The world's second and fourth largest economies, two giants who choose partnership.
Yarjejeniyar dai na nufin cewa daga yanzu India za ta soke ko kuma rage haraji kan hajoji da dama da take shigarwa yankin Turai da suka hada da motoci daga kaso 110 zuwa 10, matakin da zai shafi kayan abinci, barasa, tufafi, kayan ado da dai sauransu. Von der Leyen ta ce hakan zai baiwa Turai damar ƙara yawan hajojin da take shigarwa India, yayin da ita ma India za ta samu sassaucin haraji da gudanar da musayar kuɗaɗe a bankunan Turai da kuma yin jigila da jiragen ruwa akan tekunan yankin Turai ba tare da tsangwama ba. An dai kulla yarjejeniyar ce a daidai lokacin da mafi yawan ƙasashen duniya ke takun saƙa da Amurka sakamakon haraji babu kakkautawa da Donald Trump ke amfani da shi don tursasawa abokan hulɗa.
At a time when trade is increasingly weaponized.
To yanzu dai ƙasashen nahiyar Turai sun cimma wata matsaya ta wato ƙarshe da dakatar da sayen iskar gas daga ƙasar Rasha daga shekarar 2027. Ministocin ƙungiyar Tarayyar Turai ne suka ɗauki wannan mataki a babban taron tattauna da batutuwan tattalin arziki da aka gudanar a birnin Brussels, duk da yake ƙasashe kamar Slovakia da Hungary sun ƙi amincewa, a inda ƙasar Bulgaria ta tursashe. Ɗaukar wannan mataki ya biyo ne a sakamakon nuna ƙin amincewa da mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine da kuma yadda take ta'antaya mata taɓarin wuta. Majalisar Dokokin Ƙasar Faransa ta amince da daftarin dokar da ke haramtawa yara 'yan ƙasar shekara 15 a duniya samar da damar yin amfani da shafukan sadarwa na intanet. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Babbar manufar samar da wannan doka da ke samun goyon bayan shugaba Emmanuel Macron ita ce baiwa yara ƙanana cikakkiyar kariya a fannoni daban-daban, ciki kuwa har da ɓangaren kiwon lafiya. Tabbas 'yan majalisar sun aiwatar da wasu sauye-sauye kafin amincewa da daftarin, amma hakan ba zai haifar da wani takamaiman sauyi ga abin da gwamnati ta gabatar musu ba. Da zarar wannan doka ta fara aiki, hakan na nufin cewa ya zama wajibi kamfanonin sadarwa su ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da cewa bata yadda yara 'yan ƙasa da shekaru 15 a duniya za su iya kutsawa a cikin shafukan sada zumunta ba. Ko baya ga batun kare lafiya, dokar na nufin ƙara baiwa yara cikakkiyar kariya daga duk wasu abubuwa da ke iya gurɓata tarbiyyarsu. Lokacin da aka kaɗa ƙuri'a, daftarin dokar ya samu goyon bayan 'yan majalisa 116, yayin da 23 suka nuna rashin amincewarsu. To sai dai tuni wasu suka fara hasashen cewa dokar za ta iya cin karo da matsala, saboda yadda wasu ke cewa ta yi hannun riga da manufofin ƙungiyar Tarayyar Turai.
To wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke a ƙasar Amurka ta tabbatar da cewar akalla mutane 6,000 ne suka mutu a zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar Iran. Inda yanzu haka an take bincike akan wasu mutane 17,000 da ba kammala tabbatar da mutuwarsu ba.
Duk waɗannan adadin dai a binciken ƙungiyar wato ta bayyana ta yi musu sun mutu ne sakamakon harbin da jami'an tsaro a ƙasar ta Iran suka yi musu. Zanga-zangar dai ta fara ne a ƙarshen watan Disamban bara sakamakon bore na ƙin amincewa da tsadar rayuwa.